Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa. Dimokuraɗiyya a dan ƙasa, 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 ƙasa.
Sunana Malaya.
Menene sana'anka?
Sana'a ta kasuwanci.
A ina kake da zama?
Central Market.
To na ji ɗazu da za muka tsaya, na ji kamar kana ɗan ƙorafi shi.
Muna godiya ga mai girma gwamnan Kaduna, El-Rufai. To ni babbar damuwa ta guda ɗaya, an rage kasuwa. Ni gashi ba saye ba sayarwa, mata na huɗu. Na yi zaman na kasuwa na kulle, an kulle kasuwa. Ban saye ban sayarwa, na rasa inda zan rayuwa ta yanzu. Daga ƙofar gida sai cikin gida na yanzu, sai tsananin bin doka kawai. Kamar da gwamnati, girma gwamnati ya ba da doka cewa ban da hita ban da yawo, ina kiyaye. Yanzu yunwa ta addabe ni, yanzu ina da mata huɗu yanzu. Yanzu uku sun sa ni gaba, sai na sallame su yanzu, saura ɗaya. Shi kawai babban damuwa ta ni yanzu. Na rasa inda zan sa rayuwa ta ni yanzu wannan al'amari yanzu. Ban saye ban saya wallahi.
Gashi kana nufin rabon abinci da ake cewa an raba
Abinci ba abin da zuwa nan yanzu, ko ni ba ma ga abinci ba.
Yanzu ƙarshe wani kira za ka yi da shi ta gwamnatin jihar Kaduna game da ƙyale talakawa da ta yi a gida kuma tallafa musu?
To kiran zan mata, ta fi kowa sanin matsalolin ƙasar da muke ciki, halin da cikin jihar Kaduna. Shi gwamnati san komai. Sakari abin da ni da ƙorafi ni yanzu muna sani yanzu a anguwa ta muna da yawa wanda muna zuwa sani ƙofar gida kullum haka muke zaune, ba saye ba sayarwa. Mutum ɗaya ke ɗan so garin kwaki yana ɗan jiƙa muna sha, shi ma ya sare ya ga so garin kwaki ma yanzu gaba ɗaya yanzu. Yanzu mata na yanzu mutum ɗaya ta rage yanzu tana ta zo ice take zuwa da gatarinta ta ɗan bugo. Mu je mu ɗan samu. To yanzu ma ɗaya ma an yanki na bisa kame shi yanzu. Bai ma hito ba yanzu. Ni yanzu na ba ka su zuwa daji yanzu. Ina yanzu ko da baro san baro na zo ina yan gizawa ba kuɗin sayan baro. Bari in ɗan gwangwala in ɗan gwangwara. Akwai da mata ke yanzu ina so mai girma gwamna El-Rufai ya duba muna shi halin da ke wannan.
To ƙarshe menene kiranka da shi mai girma gwamna?
Mai girma gwamna, ƙarshe na kira na shi ya tausaya mana talakawa, ya san abin da ya kamata, ya fi kowa san abin da ya kamata. Tun mutum mai ilimi, mai sani ya kamata, wanda san haƙƙin jama'a baki ɗaya jihar Kaduna, ya fi kowa sanin haƙƙin jama'a. Duk abin da za mu gaya mashi ya riga ya sani, sai dai mu ƙara koka mashi ko damuwar mu.
Menene sunanka? Menene sana'anka a wannan kasuwa?
Muna sai da zannuwa ne da
Zannuwa kake saidawa? Gashi mun zo mun tarar ga ana kwashe kaya.
Gaskiya wannan abu bai tsari ba. Ko ba haka ba ne? Mutane suna cikin yunwa, suna cikin kunci. Babu, babu ta yi yawa. Wasu ma kuka suke, ga yara, ga su waye, duk ga su nan dai. Ya kamata a duba mana. Ko ba haka ba ne? In muka sha wahala muka zaɓi gwamnatin nan. Mun zaɓo wa kanmu, mun zo yanzu kowa kuka yake. Ko ba haka ba ne?
Sai na ji kamar suna cewa wai ku koma makaranta. Wace makaranta kenan suke cewa ku koma?
Makaranta can Chawai ne firamare.
Chawai a wani unguwa?
Sunusi, unguwar Sunusi.
Akwai kasuwa ne dama a shi makarantar firamare?
Gaskiya babu kasuwa.
Kuma na ji suna cewa wai 'yan kasuwa su koma.
Ko an je wurin kawai baje koli za a yi. Ka kama nan, ka kama nan, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan. Kowa kayan shi a ƙasa.
Akwai wanda za su yi muku tsaron kayan ne ko ku can kun
Sai dai Allah, waye zai tsare muku kaya a Najeriya in ba Allah ba?
To ko al'umman gari sun san da tashin 'yan kasuwa zuwa shi filin firamare?
Eh, da yawa wasu sun sani amma ba a san ransu ba.
To yanzu ƙarshe me za ka kira ita gwamnatin jihar Kaduna ta sa?
Gaskiya ni ina kira ga wannan gwamnati ta malam. Gaskiya ya kamata ya duba ko domin darajar wannan watan azumi. Ya duba wa jama'a, ko ba haka ba ne? Kaga mu muka sha wahala muka yi zaɓen nan, mun sha wahala. Tun daga area a ƙasa na zo, a ƙasa na zo ne zaɓe.
Ina ne area?
Amma Ƙarshe da ra'ayinka da ra'ayin sauran 'yan uwanka 'yan kasuwa, kana ganin wannan abin da gwamnati ta yi yayi daidai?
Can hayi mana. Gaskiya duk nan da ya gani duk irin ra'ayi na gare su. Duk ra'ayin mu ɗaya ne. Ra'ayin mu ɗaya. Ba wani wanda zai fashi zai ji daɗin wannan abun wallahi.
To ƙarshe wani kira za ka yi da ita gwamnati da ta sa wannan doka wanda kuma ga shi bai ma al'umma daɗi ba, ba su ji daɗi ba?
Gaskiya kira na ga gwamnati, ga malam kenan ko, ya kamata ya duba wa jama'a tsakani da Allah, mutane suna cikin wani hali. Ko ba haka ba ne? Wannan abun ya yi yawa. Ko ba gaskiya ba ne? Dan zuwa nan da ake kana samun ɗari ɗari, kuma an ce ka koma firamare. Firamare me za ka je ka ci a firamare? Ko ba haka ba ne? Ya kamata malam ya duba. In dai ba so yake mu fara Allah ya isa ba. Duk ya fara kai mu kwano.
Muna so mu ji cikakken sunanka. Menene kasuwancinka a wannan sana'arka a wannan kasuwa? To Me za ka yi mana kira ga wannan doka da gwamnati ta sa ga yau ranar Asabar kuma da aka saki ma al'umma su kasuwa wurin kasuwanci?
Tabbata gida wani dokar shi sha'ani na siyasa akwai tsari wanda kafin mutum ya zo ake tsara abin da ake shi. Bayan haka, na biyu kuma, shi sha'ani na mulki ana buƙatar adalci na kau da kai da haƙuri da yafiya daga wani mai rauni a kanka. Idan shi gwamnati ba ta iya tantance al'umma, tsakaninta da al'umma akwai bambanci da kuma ba tausayi, sai mu ce gwamnati ba ta da amfani. Allah da ya yi ɗan adam, ya yi duniya, ya aika manzanni ne da hukunci domin wanda aka zalunta su ɗauko su cire mai haƙƙin shi kamin a jawar subhanahu ta'ala. Wannan gwamnatin kowa ya san ita gwamnatin Kaduna ta APC ce, kuma aksarin 'yan kasuwar Kaduna, aksarin 'yan kasuwar Kaduna 'yan Tudun Wada sai 'yan hayi, kuma hayi a tarihi El-Rufai ya ce ita ce birnin APC. To duk 'yan hayi, aksari kasuwar nan ta Kaduna ta ce ne ta Central, 'yan hayi su kowa ya cikinta, kuma aksarin 'yan hayin nan masu ya kutu ya ila ya kutu, ma'ana ila ya kutu sai an zo an samu aje a bada a ci. Yau ni ina da kwana 40 ba buɗe wurina ba, kuma nan idan ka auna duk akwai mutanen masu kwana 40, wasu 'yan tallar kunne, wasu masu sai da kayan wanke-wanke ne, wasu masu sai da 'yan kunne, wasu masu sai da kayan makeup ne, wasu masu sai da wasu 'yan dafa ne, ko sun tura sun je a ba su ci abinci su iyayensu. To an waye gari yau Asabar ɗin da gwamnatin Rufa'i ya ce, har ma ya ce ranar wannan Asabar da ya sa ya da kyau mutane adalci. Adalci muke so, ba mu san adalci shi, adalcin da doka ta yi mu shi muke so, don shi bai san adalci ba. Ni ana zaɓen APC ran da aka za ƙara kwanan nan sati 6 ɗin nan zazzaɓi ne na bata abokanai na akan APC, amma yau an waye gari sakamakon ta wannan al'umma kenan. Kuma da komai ba ita wannan bala'in da ba ce maka wannan bala'in da ake ciki ba za ta mai kuɗi ba, za ta bar ba za mai kuɗi ba. Saboda haka a kullum muna kira gwamnati cewa ta yi adalci. Shi wannan matsayin ba is an opportunity. Akasarin mu na akwai graduate, wala akwai graduate, wani injiniya ne, wasu injiniyoyi ne, wasu medical personnel ne, wasu aikin kuna maskam, wasu da maskam da graduate. But opportunity ɗin da ba sa opportunity, amma duk yanda Nasiru bai buƙata bai sani da yake tunani akwai su za su wannan riƙe kuma su yi mai fita da abin da ya wallahi.
Haka yake wannan.
Ka gane ko? Domin muna buƙatar ya kar ya manta zaɓa shi aka yi, an zaɓe shi kuma ƙuri'ar jama'a ta kawo shi, kuma shi ya buɗe baki ya ce, shi ya buɗe baki ya ce al'umma ya ke ma mulki ba kansa ba.
Kwarai kuwa.
Al'umma ba kansa ba. Jiya yana karatu gida na kamar hito, akwai sashen inda na karanto civil abin nan na zaɓen shugaban ƙasa da gwamna zuwa jami'i, na ga dokoki da kun da ayoyi na constitution da suka ba mu damar cewa idan alloba ta auka ma ƙasa, gwamnati ke da ta ikon ta ci da 'yan ƙasa ba abin da za su ci. Ba mu sani ba ko su san wannan abin da ke constitution ba, ko mu sani ba sani ba. Amma muna kira ga Nasir El-Rufai masu ba shawara cewa kar su manta za su mutu, za su mutu. Ku da kuke mu'amala da mu 'yan jarida, in kun so zuwa lafiya ku so ba ya mutu kasa, ku gaya mai al'umma na cikin damuwa. Ba don komi ba, yau mu kwanan mu 40 ba mu buɗe kasuwa ba, ko ba abin da muka ɗauka cikin kayan mu. Ka gane ko? Ba su da Rufa'i ko da suna buƙatar cewa ba zaɓe za su nan gaba ba, to kasu manta Allah ma tare da wani azabta. Ka gane ko? Nasiru El-Rufai idan ya ce a buɗe kasuwa, kada masu sai za su buɗe kamfani za su sai abinci da magani ne. Last week yarinya ta tafi ta faɗi, sai da na ₦20,000 magani. Yara biyu ne sun da azumi sun kasa kai.
Kuma ja su za magani kyauta. Ai bayan na mutane inda za mu karɓi abinci kyauta. Wannan mulkin da mu ake shi. Demokradiyya an ce da mutane ne, kuma gwamnati mutane ce. Haka ne ko? To wannan gwamnati tana azabtar da mu, tana mu ba mu azaba. Amma kar ya manta inda ya hito ba. Shi dan talakawa ne wallahi, ɗan talakawa ne. Duka mai talakawa ne. Saboda haka ni ina son wannan sako shi zuwa ga Nasiru El-Rufai. Cewa yadda kuke yan talaka, shi ma ɗan talaka ne. Opportunity ne samu. Opportunity ne samu. Ya zo wannan wurin. To dai wata rana ɗaya da cikin muna iya zuwa wannan wurin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sunana Musa Umar, ana lakabi da Musa Escort, Musa Ja, ina cikin Chechnya Market.
Me kake saidawa a cikin kasuwa?
Ni na sai da kayan kwanta su president su da su.
Me za ka gaya mana ga doka da wannan gwamnati ta sa?
A to ita gaskiya, ita gwamnatin Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna, talakawan Najeriya mu mutu biyayya 100% ce ma ta sani, domin ta samu doka ta ce mu yi abu muna bi. To amma abin ke roƙo a gwamnati, don Allah don Annabi, mun kwana ɗaya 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 har kwana 40, ko tallafin da ake cewa a ba mutane, mu tallafin bai zo wajen mu ba ma shi muka da mu. Don Allah don su Annabi, a yadda za a yi a Jos, a ita gwamnati ta sani ta buɗe mana kasuwa mu ci mu riƙa cin muna samun abin da mu ci da iyalin, domin ta duba ita kan ta zo ta gani inda ake cunkoso a nan kasuwan. Inda ana buɗe kasuwan, na rantse da Allah da ya halicci ne, wannan ainihin cunkoson da ake ba za a yi shi na nan waje ba. Kuma ita ba mu option cewa ga yadda za mu a cikin kasuwan nan za mu bi, domin mu masu da'a ne. Allah ta ɗi wallah wa ɗi rasul, ka yi ma Allah da'a kuma ka yi ainihin ma shugabannin ka da'a. Amma barin mutane anyhow haka ba zai kawo ainihin, zai kawo ma ciwon kulon ma sai ya kawo ma nan gurin. To muna roƙon gwamnati, mu gwamnati dole ne mu mata biyayya, domin Allah ya dora mata wannan mulki. Amma mu talakawa muna roƙon don Allah, don son Annabi, mu ta taimake mu, ta buɗe mana ko ina ake kwana biyu biyu ake buɗe masu na abinci. In an buɗe masu abinci kwana 2, masu wanda ba su abinci ma a buɗe musu kwana 2, su sai da kayan su, sai mu koma gida mu je mu gwamnati mu ta mata addu'a, Allah Ubangiji ya kawo wannan sauƙin wannan al'amari. Amma in za ta bi haka, na rantse da Allah, duk mai girma inda na rantse Allah kowa ya ga mutu, yana tafiya ma ya mutu. Thank you, wa salamu alaikum.
Sunanka?
Abubakar.
Sana'anka?
Sana'a na ina sai da kasa, ina sai da mota.
To me za ka faɗa ga dokan da wannan gwamnati ta sa ga 'yan kasuwa da jama'a?
Tsakani da Allah, muna cikin ha'ula'i a Kaduna. Talakan Kaduna duk a Najeriya, billahi la ilaha illa huwa, shi Nasiru El-Rufai ya ce ya faɗa gaskiya. Billahi la ilaha illa huwa, ba mai biyayya irin talakan Kaduna. Domin tun da aka fara wannan abu, mu ne tun Najeriya aka fara zama kuɗi. Yau satin mu mun shiga na bakwai kenan. Akwai wanda suka sati ɗaya aka cire su. Mu yau satin mu na bakwai da an hana mu sallah, an hana ƴaƴan mu karatu. Qur'ani gaba ɗaya ba a sa karanta a Kaduna. Wannan bakin ciki ya ishe mu wallahi. Duk inda musulmi yake a duniya aka ce an hana shi addinin shi. Jima'a fa Allah ya ce in dai haka yi jima'a uku, wallahi tallahi ba zai gafarta maka. Ƙarya ne. To sannan kuma tsakani da Allah yanzu dan fashi, dan fashi, dan fashi a nan Kaduna dai, dan fashi wallahi ya ɗan kasuwa daraja a gaba ga gwamnatin Kaduna.
Ka yi haƙuri, an ce ma yana shiga cikin maganan.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, Nasir El-Rufai ba zai iya biyan mu ba irin yaƙin da muke masa akan ya ci ƙuri'a, ba zai iya ba wallahi. Ko biyan gida da ya bi mu gida gida yana ba mu kuɗi, wallahi ba zai iya biyan mu ba. Kuma in muke mishi Allah za ta kama shi, domin mun sha wahala, mun wahala akan zaɓe shi wallahi. Mun hana irin mu kwana. Akwai wanda daga an ɗaure ƙafafun shi a sama, kan shi na ƙasa, akan sai El-Rufai ya ci zaɓe. Amma El-Rufai ga abin da ke saka mana da shi, mu 'yan kasuwa mun zama kamar ɓarayi, ɓarawo ya yi mu daraja a Kaduna. Duk iya biyayya da muka yi, ya ce mu ba mu da biyayya. Ya tuna fa, wallahi wallahi ya tuna baya wanda suka fi shi, suka yi shi iya mulki da rashin iya mulkin sun wuce fa. Kuma ya tuna ba shi ne aka taɓa yi Kaduna ba, ba shi ne ya fara mulki a Kaduna ba. Wallahi talaka mai ganin iyakar sarki muna nan sai ya wuce ya gama muna harkar mu a kasuwa ba yadda zai yi, domin Allah ne ya yi mu, kuma shi bai isa ya ce domi da Allah ya yi mu ba. Domin abin da ke nufi kenan, shi yana nuna cewa domi da Allah ya yi mu, kaga yana jayayya da wa? Yana jayayya da Allah. Allah bai iya ba kenan. Shi yanzu ya hau mulki, shi ya iya, shi ne zai kashe talakawan Najeriya da Kaduna kai. To talakan Kaduna, billahi la ilaha illa huwa, ba wanda ya kashe biyayya. A je a duba a media.
To yanzu ƙarshe wani janyo hankali za ka yi da shi gwamnan jihar Kaduna da ya ɗaura wannan?
Ya tsaya ya yi tunani, zai sauka wata rana. Ya tsaya ya yi tunani, wata rana ba shi ba ne. Bakin mulki, bakin magana ta kenan. Ya tsaya ya yi tunani, wata rana ba shi ba ne, wata rana ba shi ba ne. Yadda kowa ya wuce haka zai wuce.
Ya sunanki?
Sunana Maimuna.
To baba, me za ki gaya mana game da wannan doka? Na ga ina son
Doka mun sani an tsare mana lafiya. Amma lafiyar da aka tsare mana, kolora ba ta kashe mu ba, amma yunwa fa za ta kashe mu. Dan abincin da aka rarraba mana, mu kanmu gidanmu akalla ba a kasara ba, a je gidan sarkin noma Barnawa an ba mu mudun gari biyu. Mu kuma mu 33 ne a cikin gidan mata. An ba mu mudun gari 30 ne, an ba mu mudun gari, mun raba gwangwani biyu biyu, mun raba shinkafa gwangwani ɗai ɗai. Kuma gidan mutum ɗaya ne mai gida a cikin gidan yanzu. Mu dukkan mu gaba ɗaya a je a bincike gidan gaba ɗaya sun mutu, marayu ne muke riƙe da su. Amma wahala, mun rasa ina ne za mu shiga. In mun je neman kuɗi ba samu za mu yi ba.
A'a, ban fahimce ki ba, mudun gari na garin rogo ko Garin tuwo?
Garin rogo. Garin rogo an yi rabo, an ce an yi rabo, amma wayanda suka bamu gwangwanin mudun gari huɗu ne aka bamu, muka raba gwangwani Ba mu da yanda za mu yi.
Kun kashe mu.
To ƙarshe baba, wani kira zaki ga gwamnati? Wani shawara zaki ba gwamnati game da
Shawarar da nake ba gwamnati, abincin da gwamnati za ta rarraba dama ta bi da kanta ta je ta rarraba. Ta yi niyya za ta rarraba, ta bi da kanta ta je ta rarraba. Waɗanda ake ba ba badawa suke yi.
Mun gode ba.
Kuma faɗa da bayan wannan, a taimaka a saurara mana doka. Dokan nan ta yi zafi, wanda bai da shi ya rasa yaya zai yi, ina ne zai je ya samo, baya da mai bashi. Bara yanzu ba yi take yi ba, taimako masu kuɗi ba badawa suke yi ba. Yaya za a yi da mu? Kulora ba ta kashe mu ba, amma fa yunwa za ta kashe mu.
Sunanka?
Salamu alaikum, suna Adamu Gasar Kyakin Buhari.
Menene kayan sana'anka a wannan kasuwa?
Takalma nake saidawa, ka gan su nan. Ka gan su, takalma nake saidawa.
To me wani kira zaka ga gwamnatin jihar Kaduna da wannan game da wannan doka?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ma'ana sai Rufa'i. Ka dubi Allah. Ka dubi irin gudunmuwar da muka baka. Wallahi, wallahi, kaf ɗin Kaduna, ko ma'aikacin gwamnati, ko soja, ko ɗan sanda, ko kai waye, wallahi baka bada gudunmuwar da muka bada a siyasan nan ba. Ni ɗin nan 'yan kasuwar Kaduna sun ɗauki nauyi na, na bi ka kwana na 47 ba zo gana ba, Allah ya sani. Ka ci gwamnatin nan a nan gabana an cire rigunan mu, mun samu butun butun na san Rufa'i muka ce kaf ƙarfin nan wurin. An cire kuɗin mu, mun ɗebo raguna mun yanka a nan, kowa ya sani. Ni Adam Ingawa na sani, kuma na gaya maka a gidanka lokacin da je wajen mahaifiyarka, ni Adam Ingawa wallahi tallahi na gaya maka wannan magana ce, wani bagobiri ya cire taguwarka, yau ga bagobiri na maula, yau ga Ingawa na maula, yau ga waɗanda suka wani ayyukan suna maula. Inna lillahi, malami muka maka, malami muka maka, don Allah mai muka maka da mu da 'ya'yanmu, so kake ka halakar da mu malam. Malam sai Irfa'i, kai wa Allah, kai wa ma'aikin Allah, ka taimake mu mana. Malam Nasir Irfa'i, mun shiga cikin bala'i, mun shiga cikin wani hali wanda tun da nake a Kaduna, wallahi tallahi tun ina ɗan ƙarami Allah kan daga Ingawa zuwa garin nan ban taɓa ganin ɗan kaza shiga masifa da shiga irin wannan karan ba. Yau ba Chechenia, yau ba Satara Market, yau ba Fitinariya, mi muka maka malam, mi muka maka? Ko ya ji haɗa mu da kai mu zaɓe ka bane. Malam, kai haƙuri ka buɗe mana wurin sana'a mu mana. Malam, ba wani tallafin da za a taimaki ƙaramin ɗan kasuwa duk da wallahi tallahi mun samu mutuwa da mu da 'ya'yanmu, komai ya ƙare mana. Malam, kai mutum ne mai tausayin talaka, ka tausaya mana mana. Malam Nasiru Rufa'i, mi muka maka? Don Allah, don Annabi, Malam Nasiru Rufa'i, ni Adamu Ingawa ina roƙon ka alfarma, don Allah, don Annabi, ka zo cikin mota ka duba halin da ɗan kasuwa suke cikin hali. La haula wala quwwata illa billah. Malam, ka tausaya mana. Malam, mi muka maka? Mun zaɓe ka, mata mu sun zaɓe ka, mun tawo daga gasa mun zaɓe ka malam, an je da motoci a gasar nan mun cika malam, a buge mu a zage mu akan ka malam, mun yi ka. Yau gashi mun shiga cikin damuwa, mun shiga cikin hali, ciwo bai kashe mu malam, yunwa za ta kashe mu da mu da 'ya'yanmu. Malam, me muka yi? In mun yi wani laifi ne malam sai Irfa'i, a taimaka a yafi mana, a buɗe mana kasuwancin mu. Dan kasuwa bai saba maula ba, dan kasuwa bai saba bara ba. Yau gashi mun koma almajirai, wanda ka fi shi ya zo yana muka kallon banza. A taimaka mana don girman Allah, a taimaka mana kan abin da ya zanto ciwo bai kashe mu ba, da mu da matanmu da 'ya'yanmu da yaranmu da malamanmu, yunwa ta kashe mu. Muna da malamai a Ceceniya, muna da 'yan boko a Ceceniya, muna da masu hali a Ceceniya. In azumi zo suna taimaka mana, yau ba su, kowa ya koma gida ya kulle kanshi. Malam, don Allah, don annabi malam, a taimake mu. Wannan kullum yayi over, yayi yawa, yayi tsanani da yawa. Ko kuma 'yan jaridan nan, Ubangiji Allah muku albarka. Sunan Adamu Ingawa, malam ya san ni, Buhari ya san ni, ban maula gidan kowa ɗan siyasa, kowa ya san ni, ban maula. Amma Allah ya taimake mu, samari mu na Ceceniya nan suna ƙoƙari, suna kowa kama harkar sana'a shi, ba ya ka zo gidan harkar maula ba. Don Allah, don Annabi, don Allah, don Annabi malam, ga sako na, don Allah malam sai bai kai wa darajar mahaifiyarka Hajiya, Duk garin nan ba abu ne ka fito duk duniya bai da hajiya. Kai wa Allah, kai wa darajar mahaifiyarka hajiyar nan. Don Allah ka dubi Allah, Malam Nasir Rufa'i, ka dubi darajar iyayenka da suka ci abinci. In an buɗe baki, mu iyayen ba sa ci, matan mu ba sa ci, kannan mu ba sa ci. Malam Nasir Rufa'i, kowa nan ba ci abinci yanzu, mun mace ba mu wallahi, ba ɗan kasuwa yau. Na yi kuka a rediyo ya fi so 20 malam. Wannan gidan rediyo mai albarka, don Allah don Allah ku ita sanarwata. Ina haɗa malam da Allah da mahaifiyar shi mai daraja mai albarka da cikin nan. Yawa Allah, yawa mai aikin Allah, kan wallahi tallahi kar alhaki mai kawo malam, ban san haka. Ban so alhaki mai kawo malam, ban so. Ina son malam, Allah sani. Na haifi ana sa Irfa'i, na haifi ɗan sa Buhari. An yi zaɓe na bada mashin ɗina. Don Allah a taimaka mana don Allah.
Dimokuraɗiyya. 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 A dan ƙasa. Dimokuraɗiyya. A dan ƙasa, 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 ƙasa.